Allah ya ce haka muka yi ta nuna ma Annabi Ibrahim manyan ayoyi a sasannin sammai da ƙasai, ikon Allah da ke cikin sammai da ƙasai, wali ya kuna minal muqinin, don ya zama daga cikin masu yaƙini. Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim, da ya ɗaga kai sai ya ga wata. Kala sai ya ce hadha rabbi, wannan shine ubangijina. Falamma afala, da gari ya waye ya ɗaga kai ya ga babu tauraro, kala sai ya ce la uhibbul afilin, ba na so, ba zan riƙe abin da yake gushewa ba. Kun gane lissafin? Duk abin da za ka riƙe a duniya in wata ran za a ce bayi nan, bai cancanta ba, don duk ran da bayi nan da ka sha wuya. Kawai da ya ɗaga ido ya ga tauraro bayi nan, sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce ba zan riƙe duk abin da zan wayi gari bayi nan ba. Jama'a kun fahimta? Kun gane lissafin? Falamma ra'al qamara bazigan, da dare ya sake yi sai ya ga wata ya fito ƙololo, qala hadha rabbi, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na. Da gari ya waye, falamma afala, da ya daga kai ya ga babu wata, kala sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. Ya ce Ubangiji na in bai shiryar da ni ba, Allah in baka nuna mun yadda zan riƙe ka ba, zan zam daga cikin mutane batattu. Wata ma bai yi ba ko? Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi ya ga rana ya fito fili, qala hadha rabbi hadha akbar, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na don shine mafi girma. Falamma afalat, da dare yayi ya ga babu rana, qala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, na yi bara'a ma duk abin da kuke shirka da shi ma Allah, duk abin da kuka riƙe koma bayan Allah, na barranta ba ni ba shi. Inni wajjahatu wajhiya lilladhi khalaqa samawati wal ardi, ya ce fatara samawati wal ardi, ya ce na juyar da fiska na, na riƙe wadda ya kage halittar samai da kasai, ko ma waye yayi sama da kasai, ce na riƙe shi. Wa ma ana minal mushrikin, ya ce ni dai baran yi shirka wa Allah ba. To ai lissafin ya fito. Jama'a mun fahimta? Karka yadda ka je ana bata maka lokaci da sambatu da surutai, a je a duba ma kaza, a'a da sa'a ko ba sa'a, shi ya san inda sa'a take, zai zauna a nan garin. Eh, gaskiya ne. Idan da a ce wani ɗan takara yana da rikakkun malamai da da su yi aiki, ai ba zai bari a je buga zaɓe ba ma. Wadda suka yi ta'addu'a har suka bari aka je aka shiga zaɓe, ai ba su maka aiki ba. Lokacin da aka zo dab da shiga zaɓe kawai sai su makantar da ɗayan. Ba shi kenan ba? Aiki ai yafi ko? A, wai mace ce tana tare da kishiyarta a cikin gida, wai tana neman malamin ta yi mata aiki, ya bar kishiyar ta shigo? Ai aiki bai yi ba tun da ya bari kishiya ta shigo. Ya kuma sai da ta shigo za a yi ai aiki kar ta shigo. Ƙarya ne. Wa yukawwifunaka bil ladina min duni, duk wannan barazana ce. Duk wanda aka bashi komishina ya karɓa, in ya samu gwamna zai karɓa ko bai zai karɓa ba? To in yana da addu'an da zai zama gwamna, bai zai yi ta shi ya zama gwamnan ba? Man sagir, ai lissafin a fili yake. Ka dinga bin rayuwa taki da taki, wallahi sai ka yarda banda Allah wallahi ba mai gudanar da rayuwa. Banda Allah wallahi ba mai gudanar da. Ka riƙe Allah, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. A yi rayuwa na addini, rayuwa na musulunci, a yi zumunci, a yi mutunci. Amma kar ka ɗauka wai akwai wani da shi in ba shi rayuwarka ba za ta yi ba. Wallahi ƙarya ne. Rashin sanin addini ne kawai ke sa a saɗaɗo maka da waɗansu ababa koma bayan Allah, a ɗora ka akan bautansu ka ɓata duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Watan taimakon da Allah ya ma mutane, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wato idan ka ji ana wa'azi akan tauhidi, raba ka da wahala ake so ai. Raba ka da wahala ake so ai. Raba ka da wahala ake so ai.
Misali, ai gashi yanzu Allah yake cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Misalin kamar waɗansu mutane ne da suke zaune a cikin gidansu, sai suka gamu da talauci da ƙuncin rayuwa da matsatsi, suna cikin matsananciyar buƙata, ba abincin da za su ci, ba ruwa da za su sha. Sai suka yanke shawara, ya kamata fa su fita fafutuka, in suka ci gaba da zama a gidan nan da su halaka. To duka sai suka ɗunguma suka kule gidan, suka tafi neman abinci. Bayan sun tafi, kai kuma yunwa ya koro ka, sai ka zo ƙofar gidan kana ta sallama a taimaka maka da abinci, kana ta sallama a taimaka maka da abinci. Sai wani makwabcinsu sai ya ji, sai ya zo ya same ka ya ce, malam, ba kowa a gidan? Idan ma suna nan ba abinci, ya taimake ka ko bai taimake ka? Wannan sallaman in ya barka, in za ka shekara 1000 za su fito daga gidan? Ina ba su nan, in suna nan kuma akwai abinci a gidan? Yanzu wadda ya zo ya ce maka ba su nan kuma ba abinci, ya taimake ka ko bai taimake ka? Wallahi duk wadda kaga yake sarar yake karantas da kai tauhidi, wallahi taimakon ka yake, wahala yake raba ka da shi. Wallahi wahala yake raba ka da shi. Wahala yake raba ka da shi. Wahala yake raba ka da shi. Allah a Ƙur'ani ya ce, wa tawakkal alal hayyin ladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayyin ladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Shine gwamna? Shugaban ƙasa? Wa kenan? Allah ya ce to in za ka dogara, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa, domin shi ba ran da za ka shiga matsala in yana nan. Amma duk wanda yake mutuwa, ran da ya mutu za ka shiga wahala. Yana nan ma kana cikin wahala. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Misali Allah ya buga na wani mutum bawa wadda waɗansu mutane masu rikici suka haɗa kuɗi suka saye shi, wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawa ne kubutacce na mutum guda. Hal yastawiyani matsala? Allah ya ce shin waɗannan misali da su daidaita? Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan su ba su da sani ne.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u Waddawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.